Akwai wani labari wanda yake cike da ban sha'awa da ban ta'ajibi da ban takaici na wata baiwar Allah da mijinta, wanda irin amanar wannan mata da soyayyar da take mijinta ya kai makura, saboda son da take masa kai hatta tashoshin nan na Hausa fina-finai ba ta iya kunnawa a lokacin da mijinta yake tare da ita. Gudun mi kada ya ga wata hankalinsa ma ya je ga wata, ko ya ce kaza ko ya ce kaza, kuma duk abin da yake so shi take so, abin da baya so ba ta son wannan abu. A irin wannan zama mai albarka kai, ko da wani aka ce bayi da lafiya a gidansu ko rashi aka yi, in dai mijin bai ce mata ta je ba, saboda bai ta da da'a ta ga mijinta ba za ta je ba. Amma an haka suka kasance har Allah ya ba su yara guda huɗu, ‘ya'ya huɗu suka haifa a irin wannan zama. Ana nan a kwana a tashi, kwatsam sai ya tashi dalilin dalili ya kai sa har Maiduguri, jihar Borno, inda ya ga wata shuwa Arab, ya nuna yana so da neman aure. Aka fara magana, da ƙarshe dai aka ce a turo. Bayan an turo, ai magana ta kan kama, komai ya daidaita. Da ƙarshe suka zo don su ga gida. Suna ganin gidan shi sai na musu ga inda yarsu za ta zauna. Suka ce ai nan ya yi musu kaɗan zuwa ga yarsu, suna buƙatar wuri mai yalwaci kaza, sai dai ko za a haɗa musu gaba ɗaya. Sai ce ai can na uwar gida ne. To a wannan lokacin shi ko bai gaya musu cewa yana da wata mata ba. Da suka fahimci son da yake ma yarsu ya kai gaya da wuya iya jure rashinta, sai suka ce musu gaskiya ba za su ba da yarsu ga mai mata ba. Sakamakon haka, a irin duk soyayyar da matar shi ke masa da biyayyar da take mai, ga addu'o'i komai, ga kishinsa da take yi, ga yaransu guda huɗu, haka ya dawo ya rufe idansa, ya rufe idansa. Da ƙarshe dai sai ya nuna cewar zai sake ta. Amma kuma ba ita mata ya gaya ma ba, yayayi da akwai abokin shi mijin, shi ya fara gaya mata cewar mijinki fa yana neman aure fa, aure fa ya kan kama kaza kaza. Ta ce da Allah ka yi daina mata wannan magana. Ita tsakanin da Allah irin alaƙar ta da soyayya ta da dangantaka ta da mijinta bai nuna mata alamun cewa wani magana aure ba. Ta san musulunci ya halatta yin aure huɗu ga namiji, amma bata ga alamomin haka tsakaninta da mijinta ba, domin babu wani buƙatuwa daga gare sa, kuma ita babu wata gazawa daga gare ta. Hakan ya sa ta ɗebe zaton ta cewa zai mata kishiya. Ashe bawan Allah nan ya je sami yayar wannan matarsa, ya gaya mata cewar ya sake ta saki ɗaya kuma shi zai yi aure. Aka rasa wani zai zo ya ba wannan mata labari, matarsa ɗin sai yayar ta zo ta yi mata sallama, daga ina haka kaza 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 kaza, da Allah ke haƙuri labarin da zan gaya miki. Ta ce wani labari? Ko ta ce wallahi mijinki ya yi aure ko kuma zai yi aure, zai yi aure kuma 50. Ta ce me wannan haka? Ta ce an sa dai. Tana duba sai ta ga cewa ga aure ga saki guda ɗaya ya bata. Nan take jiri ya ɗauki wannan mata, bata san menene, bata san menene, ba san me, ko mata sai ta faɗi. Daga nan sai asibitin Malam kan Aminu Kano da ke ainihin babban birnin jihar Kano, a nan aka kai wannan mata. Shikenan a kwana ta sai ta kwana 25 ba ta san halin take ciki ba, saboda jininta ya kai kololuwa. Dama likita ya ce kowane abu na faruwa da wannan mata. Sai ta kwana 25, cikar kwanakinta 25 ke da wuya, Allah ya karɓi rayuwar wannan mata. Ina son zuciya irin ta mazaje irin haka. Musulunci ya baka dama, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Ubangiji ya ba da damar cewa ku auri mata huɗu, biyu biyu, uku uku ko huɗu huɗu, in ba za ku iya.